Kabiru, kullum mukan yi magana mutane sai su ji kaman wasa ne. Kaga abin da shugaban kasa yi a yau ta bakin ministan mai ko? Kaji abin da ya ce, an samar da lasisi na haƙan mai a Bauchi ga kwalba mai kamfanin haƙan mai na ba.
Ci gaba da aikin haƙan man fetur a jihar Bauchi da Gombe.
To kaga wannan abin da muke faɗa mutanen Najeriya kenan, musamman mu yan arewa.
To ina masu cewa tun da Buhari ya tafi shikenan aiki zai tsaya?
To wanda ma maganar aiki, abin ma da ake yanzu, Allah na tuba Kabiru, ya dai mu ta godiya yi. Yanzu ko ba komai dai yanzu gashi an tabbatar da dafa ba lasisin. Wallahi Kabiru, Tinubu dan siyasa ne. Kuma an ka lura rayuwar Tinubu, zan baka wani misali Kabiru, don Allah ka saurari misalin da zan baka. Za ka ga Tinubu yawanci in ya yi shiga ta sutura, kaso 90 cikin 100 babbar riga yake sawa. Wallahi saboda yan arewa yake sawa nan babbar rigar.
Da kake wannan magana ƙoƙari.
To.
A nan kuma tsohon ɗan takarar sanata wato AA Zaura.
AA Zaura shi ma kaga bai zauna ba.
Jiya ya yi taro da masu unguwanni da dagatai da hukumomin tsaro, kwamishinan 'yan sanda da hukumar NDLEA domin ganin yadda za a inganta rayuwar matasa su daina shaye-shaye da kwacen waya su koma da karatu da sana'a yi. Ya tanaji kuɗaɗe masu kauri kan wannan tsari.
Allah ya saka masa da alkhairi. Yanzu AA Zaura nan da kuɗin wa yake wannan abun?
Da kuɗin kasuwarsa.
In za ka shekara 10 kana ban AA Zaura albashin miliyan 10, daga shigarsa APC zuwa zuba za ka damar da abin da ya kashe wa APC ba.
Shekara 10.
Ka shekara 10 ka neman albashin miliyan 10, abin da AA Zaura ya kashe wa 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano, sai ka shekara 10 kana bashi wannan albashin ba zai biya shi ba.
Tsarin da AA Zaura ya ɗauka hakika ya yi zarra domin yi wa kansa adashin gata na zubawa a duniya ya kwasa a kiyama. Gidan charkwaɗi da kakan daɗi, gidan da ke ɗauke da kayan ƙwalan da makulashe da narshe shaye da na sha. Wanda ya ɗauki tsarin kawar da shaye-shaye, daba da kwacen waya a jihar Kano baki ɗaya tsakanin matasa a wannan ƙarni. Wanda kwada a jiya ya yi taron masu unguwanni daga tai da sauran jami'an tsaro, daga tai da sauran jami'an tsaro domin inganta rayuwar matasa. Ko da yake kamar kullum Garba ya garzayo inda ya ci gaba da kaɗa gangin gangar jinjina ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, musamman ba da damar lasisi ga ci gaba da aikin haƙo fetur a jihohin Bauchi da Gombe. Abin da Garba Kore ya ce, wannan ya nuna yadda shugaba Tinubu ke kishin arewa.
Abin sha'awa Kabiru, kullum mukan yi magana mutane sai su ji kaman wasa ne. Kaga abin da shugaban kasa yi a yau ta bakin ministan mai ko? Kaji abin da ya ce, an samar da lasisi na haƙan mai a Bauchi ga kwalba mai kamfanin haƙan mai na ba.
Ci gaba da aikin haƙan man fetur a jihar Bauchi da Gombe.
To kaga wannan abin da muke faɗa mutanen Najeriya kenan, musamman mu yan arewa.
To ina masu cewa tun da Buhari ya tafi shikenan aiki zai tsaya?
To wanda ma maganar aiki, abin ma da ake yanzu, Allah na tuba Kabiru, ya dai mu ta godiya yi. Yanzu ko ba komai dai yanzu gashi an tabbatar da dafa ba lasisin. Wannan kamfanin da zai ke aikin haka man da fa kaman gwaji ne Kabiru. An tabbatar da yanzu ana da mahaƙan mai ma, rijiyar mai ma a nan ko?
Wai me yasa shugaba Tinubu yake da kishin yankin arewa ne?
Wallahi Kabiru, Tinubu dan siyasa ne. Kuma an ka lura rayuwar Tinubu, zan baka wani misali Kabiru, don Allah ka saurari misalin da zan baka. Za ka ga Tinubu yawanci in ya yi shiga ta sutura, kaso 90 cikin 100 babbar riga yake sawa. Wallahi saboda yan arewa yake sawa nan babbar rigar.
Kai Alhaji Garba.
Idan yana so ya burge yan kudu kwat zai sa, ai yana sa ƙananan kaya ko Kabiru, ko ba sawa? Amma tun da ya hau gwamnatin nan baya wasa da babbar riga da zanna bukar. Baya wasa da babbar riga da shiga irin tamu ta Hausa Fulani. Wannan ma kaɗai bai saba gode ba. Duk abin nan da muke yi, in wani ne cewa za in ya koma kudu ma ai ya wulaƙanta, ya yi waye waye. Wace shiga yake yi wanda wannan shiga ce ta yan kudu, ba shiga yan arewa yake yi ba yana mulki? Wa yake jin tsoro? Wa yake jin tsoro da yake wannan shiga ta yan arewa?
Wato kishin yankin yake da al'adar yankin.
Yana sha'awar al'adarmu, yana sha'awar al'adarmu da kishin yankinmu. Kuma mu ba za mu daina faɗa ba. Yanzu kaga maganar haƙo ɗanyen man nan, ai kaga magana ce da take zaman kanta ko?
Tunda dai da yawa sun yi tsammanin cewa tun da aka ce ya karɓi gwamnati shikenan aikin da a tsaye da shi a watsar da shi.
To gashi yanzu ya ba da lasisin haƙar ɗanyen man, gashi yanzu na ana ta ƙoƙari za a ɗora yadda aka tsaya, kuma ya ba da lokuta ma ko kamar ma ya ba da notice.
Amma kaga wannan da yake shugaba ne aka samu mai kishin yankin ya ce a ɗora.
To kaga alhamdulillahi, to wannan babban abu ne wanda ba za mu manta ba. Mu irin wannan abubuwa su za mu dinga ɗaukowa muna wayar da kan 'yan ƙasa, a yi wa shugaban ƙasa addu'a Allah ya gyara ƙasa.
Kaga dai ko a arewa dai aka same shi aka ce ya fito ya yi abin kirki.
Kwarai ko Kabiru, ba nan muke magana tsaro ba?
Gaskiya.
To ba ga jarida nan ba yanzu yau an yi aron gama da mutanen Bello Turji.
Kamar yadda ka turo a jaridar, sojin Najeriya sun kashe na hannun daman Bello Turji wato Shauda Alku a jihar Sokoto can Isa.
To ai wannan ai wasa farin girki Kabiru.
An rage mugun iri an kwanta dama.
Jinjina ga manyan sojoji, Allah ka shirya mana fulanin daji.
Mu addu'ar da za mu yi ta yi kenan, ko Kabiru, ko muna da wani abu da
Wai dan Allah za a yi tsohuwar al'adar nan ta dawo? Ni ban ma ga dalilin faɗa ba tsakanin Bafulatani da Bahaushe.
Ai daman ba faɗa muke ba.
To ai mu suke ɗauka.
To ai da suke ɗaukar mu, har su ma nasu suna ɗauka, Kabiru.
Kai Alhaji Garba, ne ban taɓa ganin Bafulatani a hannun Bafulatani an ce an kama shi ba.
A'a, kar ka shigo da wannan kuma.
Yana ta shigo da wala. Ala hukuma sa'a, kai ka taɓa gani?
Kaga mutanen da takan danginsu suka fara, takan danginsu suke haikewa.
Subhanallahi.
Su suka ƙara da shanun danginsu a ƙasar nan.
To Bello Turji dai yanzu yana cin yana zama makoki, yayi asara babban hadimi.
Sai da suka ƙara da shanun dangin su, su sauran dangin su ma suka shiga jeji suka bi su.
Subhanallahi.
Inda wanda zai korafi a ƙasar nan ma da abin da ake yi, ai Fulani ne, Kabiru, fiye da Hausawa.
Gaskiya.
Eh, mu muna kuka muna cewa Allah ya kiyaye, amma abin da ya faru ai ya fi girma akan Fulani yan uwansu Fulani.
Wato tsaron nan fa sojojin Najeriya suna ƙoƙari, Alhaji Garba.
Wato ko ai na gaya ma, kaga ministocin nan na tsaro gaba ɗayansu Allah saka musu da alkhairi. Mai ba da shawara akan harkar tsaro, mai girma Nuhu Ribadu, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin dai.
Muna yin wannan ne don mu ƙara musu ƙaimi, don su kallaci abin da suke yi da san ana kallon su kuma ana jin daɗi.
Wato irin abin nan tunda masu maɗi suna tallashi ma mai zama farar saƙa in ya tallata bai abin kunya ba.
Kuma muna ba su shawara su toshe kunnensu, su kau da kunnensu, su kau da kansu akan mahasada. Duk wani mai musu hasada su daina sauraron labarinsa ko a jarida ko ya rubuto a waye, a daina raba musu hankali, ka biyu.
Ba ka jin wani ma ya ce ya kamata a tsige su, ba sa tafiya kan aikin da ya kamata a ce sun yi?
Ai wannan da zaka tambaye shi ma, in zaka hira da zai ce me yasa ma Allah ya halicce su.
Eh?
Eh, ai hasada bala'i ce, Kabir, Allah ka raba mu da ciwon hasada.
Amin dai na baba.
Saboda haka mu muna yi ne iya ƙarfin mu don mu ƙara musu ƙarfin gwiwa, mu san aikin, muna gaya musu aikin su yana kyau kuma su ƙara dagewa kan aikin su.
Da kake magana ta tsaro, akwai Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila.
To.
Shi kuma ya yaba gwamnonin Arewa da masu mukaman gargajiya, ya ce bisa yadda suke ƙoƙari na ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin Arewa.
Su ma ba su zauna ba, Kabir. Kawu Sumaila ai anan kaga shi ma dattijo ne kuma mutumin karkara ne, ko?
Har ya ce shi ma duk sanda ake buƙatar gudunmuwarsa ƙofa a buɗe take.
To Allah ya saka masa da alkhairi. Mu ai abin da za mu yi anan jinjina za mu yi musu gaba ɗaya. Mai girma Sanata Kawu, muna godiya. Kaga ai anan shi ma ya hango abin da ya hango, ko?
Gaskiya.
In za a bi riga riga a zauna da Fulani da sarakuna da na gargajiya da masu unguwanni a dinga rarrashin mutane, wannan abin zai tafi daidai. Kuma yadda ake so a ɗauki matasan nan, samarin nan, ba Fulanin ne da sarakunan ƙauye daga tai da masu unguwanni za su kawo matasan a ɗauka ba?
Gaskiya ne.
Su suka san nagari, suka san in ma mutum ƙwaya yake sha, sun san nagari, sun san na kirki a ciki.
Sun san ɓarawan kaji da awakai.
Sun san ɓarawan akuya, sun san ɓarawan kaji, sun san ɓarawan dankali da rogo, ko? Sun suka kama su za su ce wannan kar a sa shi a cikin tsarin nan. Kuma ga 'yan sintiri nan suna ta ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Mu abin da muka yarda da shi kullum ta Allah, mai ƙoƙarin ya kawo tsaro a ƙasar nan da mai ƙoƙarin ya yi addu'a, mu muna tare da su, muna taya su addu'a.
Da kake wannan magana ƙoƙari.
To.
A nan kuma tsohon ɗan takarar sanata wato AA Zaura.
Eh, Zaura shi ma kaga bai zauna ba.
Jiya ya yi taro da masu unguwanni da dagatai da hukumomin tsaro, kwamishinan 'yan sanda da hukumar NDLEA domin ganin yadda za a inganta rayuwar matasa su daina shaye-shaye da kwacen waya su koma da karatu da sana'a yi. Ya tanaji kuɗaɗe masu kauri kan wannan tsari.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin dai.
Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi sai ka tuna min da wani abu, Kabiru. Ranar muna magana da wani babba nake gaya masa a jihar Kano abu uku za ku yi.
To.
A ɗauki Zaura a bashi matsayi. A ɗauki Murtala Sule Garo a bashi matsayi. A ɗauko Tijjani Muhammad Gwarzo a damar da matsayi. Idan kuka yi haka kun kashe wutar APC a jihar Kano.
Gaskiya.
Yanzu yayin Zaura nan da kuɗin wa yake wannan abin?
Da kuɗin kasuwarsa.
Murtala da kuɗin wa yake abin da yake?
Da kuɗin kasuwarsa.
Har yau Audu Gwarzo in kai salama da shi zai fito ma da tuwo da 'yan loma da kuɗin mai.
To fa.
To siyasa haka take, ana buƙatar masu asalin siyasa, 'yan asalin siyasa.
Kaji da yake ta ƙoƙarin ganin an inganta rayuwar matasa yayin da wasu shugabannin sun yi watsi.
In za ka shekara 10 kana bai AA Zaura albashin miliyan 10, daga shigarsa APC zuwa zuba za ka damar da abin da ya kashe wa APC ba.
Shekara 10.
Ka shekara 10 ka nema albashin miliyan 10, abin da AA Zaura ya kashe wa 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano, sai ka shekara 10 kana bashi wannan albashin ba zai biya shi ba.
Wannan ko ba kintace ba ne?
Kabiru, ba kintace ba ne. Ka duka manyan motocin da ya dinga bai mutane, da manyan motocin da ya dinga bai kungiyoyi, da manyan dafa-dafai, da gidajen da ya dinga saya marayu, da irin yanzu ga shi har yau bai zo. Kabiru.
Na'am.
Ka shekara 10 ka nema albashin miliyan 10 10, za ka damar da abin da ya kashe wa APC ba. Har yau bai taɓa wani gori ba.
Gaskiya.
Har yau bai taɓa gaya wani magana ba. Sai duka suna ta yi su Murtala su Lagara su waye sai Audu Gwarzon nan. A ba su dama mu zo mu ɗinke APC ne abin da za mu yi. Kuma mun ba da shawara, muna ban kan bayan ba da shawara. Ya da yan ba na iya dama an shirme me kake cewa, Kabiru?
Cewa aka yi hankali da 'yan bani na iya gwamnan Kano, saƙon 'yan Kwankwasiya a gare shi.
Ai ko suna nan a gindinsa jibge. Eh, yan bani na iya suna nan suna kama igiyar sa, ba maganin ƙaho ba na wuƙa. Eh, ka san asalin bani na iya, Kabiru?
A'a.
Da Goje ne da Ado.
Da Goje da Ado.
Eh, aka je kamo sa ran sallah.
Na'am.
Ka san igiya ake gaba da baya ko?
Gaskiya ne, maganin matsala ba?
To Goje shine kakkarfa, shine a baya. Kuma shi Ado shine ɗan siriri, ɗan talalajo, shine a gaba. Idan za a yi yunƙuri zai danne Ado, Goje sai ya riƙe sa.
A'a.
Wai saboda ganganci na an tafi kamo mu bujimi. Sai Ado ya ce, "Kai, ni ma fa na iya, ba ni bayan nan."
A'a.
Sai Goje ya ce, "Kar kai karambani." Ai sai ya ce dole sai an bashi ba da aka bai fa da sa ya bincike Ado ya dinga jansa a kamar ana jan leda.
Subhanallahi. Allah sa dai bai taka shi ba.
Eh, ya sa ije ya turmushe Goje, da ya turmushe Goje kuma ya waiwaye da kan Ado ya dinga jifa da Ado a sama. Bayan sun shigo hayyacin sai ya ce na dan ba ni na iya. To ta ji asalin ba ni na iya fa.
To kuma yanzu suna tare da wannan gwamnatin ta Kano.
Suna na a jirgi a ciki.
Alamun taurarin bugun ƙasa na kansu ji da bayara lokaci ya fara da za su haɗe kayan su bagari.
Ka bari kurin, karka ba su tsoro su bari. Eh, karka ba su tsoro su gyara halin su.
Ai bakin mutane ba daɗi kansu.
Kabila, ai haka Allah yake dama.
Kamar a sa makata a girgizo su ƙasa a kore su su bagari.
Eh, to an sun damu kowa. Eh, Allah ya kiyaye, Kabiru.
Da me za a rufe mana na baba?
Kabiru, muna ƙara kira ga mutanen Najeriya a yi wa jami'an tsaro addu'a. Jami'an tsaro a yi musu addu'a. Ministocinmu na tsaro da masu ba da shawara akan harkar tsaro a yi musu addu'a. Shugaban ƙasa Tinubu a yi mar addu'a. A yi wa ƙasa addu'a. A yi wa kai addu'a. Kowa ya faɗi nagari kansa ya faɗa. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa. Allah ƙara Najeriya lafiya.